Sallallahu alaihi wasallam. Ya sake cewa laysa bi fazzin wala galizan. Shi annabi ba wani mutum ne mai tsanani ba, kuma baya tsanantawa mutane. In dai ka zauna a tattare da shi, za ka ga sauƙin kai wajen saya, za ka ga sauƙin kai wajen sayarwa, za ka ga sauƙi wajen bayarwa da karɓa. Ka yi mu'amala da shi, ka zalunce shi, ya yi dariya, ya yi murmushi, ya gode maka. Sai annabi. Wala sikafin bil aswaqi. Annabi baya ihu a kasuwa dan ya daga nashi ya binne naka. Kun kasa kaya iri ɗaya, wannan zai ta ƙolo a nashi, eh namu kaza ne, eh namu manya manyan ne, kuma alhalin na gefen sa ma dankali ne, wannan ma dankali ne, shi ya kasa dankalin sa yana kirari a nasa. Kai ba dai annabi mu ba. Shi kawai zai kasa ne zai shiru, kai ne zaka ga kyan ka zo ka siya. Baya ihu, baya ƙolo a kasuwa, sallallahu alaihi wasallam. Wala yadfa'u sayyi'ata bis sayyi'a. Baya saka mummuna da mummuna. Idan ka masa ba daidai ba, shi sai maka daidai. Idan kuka yi alkawari da kai ka saba, shi kuma sai ya cika maka. Har kuma yake ba mu shawara, yace idan mutum ya maka zargi ko ya zata ma wani sharri, yace kai kar ka masa sharrin, ka kyale shi kawai. Kar ka rena alkhairi duk kankantarsa. Baya rama mummuna da mummuna, sallallahu alaihi wasallam. Walakin ya afuwa yasfa, yana rangwame, yana afuwa. Yuqimu bihi millatil auja. Annabi da shi ne ake saita hanyar da ta karkace. Duk wata hanya an ta karkace, annabi ya zo na saita ta. Addinin mu ta karkace, da annabi ya zo sai ya miƙar da ita. Duk abin da ka gan shi ba daidai ba, to annabi ya zo gurin ba ne. In ko ya zo zai daidaita, sallallahu alaihi wasallam. Wa yaftahu uyunan ina qumya. Da annabi ake buɗe idanuwan da suka makance, zahiri kuma da baɗi. Wannan ya faru a zamanin yanzu ma, na da kuma an san shi, wanda addu'an yana nan, ko yanzu kai addu'an da shi kai tawassuli, kai ma za a maka. Makaho ne fa, ya ce ya Rasulullahi, ni fa na gaji da makantar nan, ina so ne gani. Sai annabi ya ce masa, ba za ka zauna ba a je aljanna a buɗe ma idan ka? Ce ina son ido a nan kuma ina so a cikin ma. Sai ce to ba zan buɗe ma ba, kai za ka buɗe kayanka. Ka je ka yi sallah raka'a biyu, sai ka ɗaga hannu, sai ka faɗa abin da zan gaya ma yanzu. Ce Allahumma inni a'udhu bika, ay Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika al-mustafa nabiyyir rahmati ya Muhammad, inni astaghiisu bika ila rabbi li qada'i hajati an tubsirani ayni. Ya je karanta wannan addu'a, yana yin nafila yana karanta addu'a, sai idan sai buɗe garau. Ya zo ya Rasulullah, sun buɗe. Ya ce shikenan, ka ci riba biyu, zaka kalla a nan, can ma zaka kalla. To ko yanzu kai wannan addu'an kai tawassuli da annabi, za a buɗe maka idan ka kai. Wanda ya faru ne mutanen mu ne yanzu kuma bai wuce shekara ɗaya ba, shi ma idansa baya kai. Kawai shi tafiya yayi, Allah ya sa ya samu hanyar da aka kai shi nan, ya je rauda kawai ya ɗaga hannu, ya ce Rasulullah, ka buɗe ido a wani. Ya ce kuma har yanzu kana nan kuma kana buɗewa, saboda haka ni ma a buɗe mun. Take idan sai buɗe. Bai shekara ba fa, sai ga wata ma da ta ji labari, shi ma ai wani ma shi ma mai ciwon kafa ko shi ma ya lallaba, mai kuɗi ne to dama ciwo da ya ƙi warkewa, an kashe kuɗi, an kai shi American, Switzerland, ina ne, duk a banza, an shuka dusa. Gurin magani yana can. Da ya tashi aka kai shi can, kawai shi ma je jikin raudan ya ɗaga, sai ya Rasulullahi, gani na so da kafa na, an yi magani kaza, an yi magani kaza, duka ya irga. Ya ce wallahi shi da kansa ya san bayi. Ya ce amma na san ya Rasulullahi kai kana yi, ina so kafa na ya warke ya Rasulullahi. Take sai ji tukun ciwon ya ɗauke. Da ciwo ya ɗauke, a irin abun turawa na aka yi shi, sai ya gwada tashi, sai ji ya tashi ba, yana ga ƙarfe fara tafiya ya faɗi, yana takawa ya ji shi ɗin dai shi ne, kawai sai ruga da gudu. Da ya dawo shi ne je gurin malam Shehu mai asuba yake gaya masa, ya ce wallahi tallahi shi ɗin shi ne. Kuma wannan a zamanin mu ne fa kai shi. Annabin yana nan kuma yana yi. Idan ka ji kamar an manta da kai, shi kenan ka je an manta da kai, amma wallahi yana yi. Akwai abin da Allah ya riga hukunta maka ba canji.
Amma in kai addu'a sai zuciyarka ta nutsu, ka haƙura. Yana canzuwa kuma duk lokacin da Allah ya ga dama. Yamhullahu ma yasha'u ne wa yusbitu man yasha. Zai shafe wanda ya ga dama ya canza, ba mai tambaye shi kuma. La yusalu amma yaf'alu wa hum yusaluna. Shi Allah ba a tambayar sa, ya me yasa kai kaza? Hattara dan tambaya. Tambayi makocinka, amma banda Allah. Annabi ma ba a masa wani tambaya, bare Allah. To wannan shine fa annabin namu, yana yi har gobe. Eh, in ka ji baka samu ba, ka kwankwasa, kai ma za a buɗe maka. Man qarrara albaba walajja walija. Wanda ya je ƙofa ya kwankwasa, in ya dace da kwankwasa za a buɗe, zai shiga. Idan ya zuciya ya kwana ce kai ƙofar mana an ki budewa, shi kenan ka je ba za a buɗe ba. Amma annabin ka zo ka kwankwasa ana budewa, bare ma shi gidansa, gidan da in ka je ba a knocking, bare idan ka je kai knocking. Wannan wasu baitoci ne wanda na so wani ya bugo mana su, amma sai na ga ya yi baya baya. Na fi so wanda zai mana wannan kasi da wani gaye gaye nake so haka. Yi wani gaye na kai ai kufta ne. Gaye ake so wanda in ya je bugowa, saboda akwai irin abin da na gayo rafin ko? Eh, akwai a ciki. Gidan da babu deceiving, sannan kuma ba a knocking, bare idan ka je kai knocking. Wani gidan ko masu tsaro ne. To amma banda gidan mai gida. Ka isa yanzu gurin wani gwamna ka je kai tsaye ka shiga? Ba zai yiwu ba. Amma sai ga shugaban duniya da lahira, ƙofa a buɗe, kawai ka je ka yi sallama ka shiga, ka faɗi abin da kake so. Sallallahu alaihi wasallam. Ya sake cewa da shi ake buɗe idanuwan da suka makance, wa azanan summa, da kunnuwan da suka toshe, to da annabi suna buɗuwa suma. Ina kurame su ma su je su yi tawassuli. Wa quluban gulfa, da zukatan da suka binne da datti. Eh, annabi yana wanke zuciya. Wani yana harigido da bala'i, annabi da ya tafa kirjinsa shikenan sai ya sauka, faɗa ya ƙare. Annabin namu kenan. Sannan shi kuma annabin nan yana wanke zuciya, yana haska zuciya bi an ya ƙulu la ilaha illallah. Daga ka fara la ilaha illallah, zuciyarka za ta wanke. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari wa la zikrillahi akbar. Inda za ka yi la ilaha illallah da yawa, eh, banda wala zikrillahi illa qalila, da yawa Allah yake so. Ya ayyuhal ladzina amanu zikrullahi zikran kasiran. Allah da yawa yake so ka masa zikiri. Dan kai guda 100 da safe kai ba kai aiki ba. Da yawa Allah yake so. Ka san da yawan Allah ko? Ai ka sani. Allah in ya ce abu da yawa, da yawan da yawa ne. Ba wanda yayi daidai da wanda Allah yake so sai annabi shi kaɗai. Ba wanda yayi, kowa da ya yi abin da, amma annabi duka yayi da yawan da Allah yake so. Sai yake cewa, shi ya ce fasa ido wasa fil wujudi aka hija wa hal ahadin fil kauni mimman yushariki, ya ce ƙarya ne. Ka duba sama gaba ɗaya, ka kallo ƙasa har ƙasan bakwai. Ya kai mai hankali, shin akwai wani guda ɗaya da ya kama da annabi? Amsa dai babu ne. Sai hadisi na gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana minallahi wal mu'minuna minni. Ni ne nake daga Allah, amma kowa sauran mutanen kirki daga ni yake. Eh, nashi ne mu, shi kuma na Allah ne. Mu bayinsa ne, shi kaɗai ne bawan Allah. Eh, sauran duk dusa ne. Wani hadisi kuma yake cewa, hadisul qudsi, Allah madaukakin sarki ya ce kalaktu Muhammadan min nuri wajhi. Yace ya halicci mai gida ne daga asalin hasken zatinsa. Wani hadisin kuma yake cewa wai almuradu, abin nufi zai warware mana hadisin gaba, almuradu min alwajhi zati almuqaddasati, ai zati wanda take tsarkakakkiya, mutajalliyatin fi sifatil arhamiyya, ita ce wanda sifan nan ta rahama ta yi tajalli a kanta. Shi yasa duk suna na azaba Allah ya ɗauke kayansa, na rahaman sai miƙa sa mai gida. Shi yasa saboda yana so ya tabbatar da sunan rahama na annabi ne. Da annabi ya yi jifa aka halakar da kafirai, sai ce ai anta rahmanu ai wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Saboda annabi shi rahama ne baya kisa. Sai ce ya Rasulullah, da kai jifan nan ba kai ba, Allah ne ya jifan, saboda sifatul arhamiyya ne, rahama ta shi ce. Kuma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To annabi shine rahama, shi yasa baya kisa.
Sannan ya sake cewa laulaka ma khalaqatul afaq, ba dan kai ba ya Rasulullah, duk wata hanya da kake ji na sama ne saurari suna yawo sama da wai har da hanyoyi fa. To annabi ya ce ba da annabi Allah ce da bai wannan hanyoyin ba, sallallahu alaihi wasallam. Ya ce na aiko ka ya Rasulullahi ilal ahmari wal aswadi. Wani guri kuma ya ce ka fatan linnas bashiran wa nazira. Allah ya aiko annabi ga kowa ne kawai, zai ma gargaɗi in ka saba, zai maka albishiri in kai daidai akan za a baka kaza. Ya Rasulullah, mun bi ka ko ba albishir, wallahi ko ba albishiri annabi ya cancanta a bi shi, wallahi ya ci a bi shi, sallallahu alaihi wasallam. Karfe na ito mun iso kan babi ne, sai mu takaita tunda za a ɗan ƙara shiri, saboda haka za mu takaito a nan. Wanda muka yi ƙoƙarin mu yi.
Annabi ya isa.